Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mai tausayin al'umma ne. Tausayin shi ya kowa ya sani a jihar Katsina, yadda yake ƙoƙari ya ga ya faranta ma talaka, yadda yake ƙoƙari ya ga ya sanya mutane cikin farin ciki, yadda mutane wanda suke cikin damuwa ya ga ya yaye musu wannan damuwar. Amma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ka zo ka ce wai bai cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina ba. To in bai cancanta ba, wane ne ya cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne a bisa ina so in mai da raddi da martani ga wani da na ji na sukar mai gidanmu, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, shine Sanata Ahmad Babba Kaita. Sanata Ahmad Babba Kaita, ka sani cewa Yakubu Lado Ɗanmarke ba sa'an ka bane a siyasa. Yakubu Lado Ɗanmarke wato ya girme ka a siyasa. Yakubu Lado Ɗanmarke, jihar Katsina babu wani wanda ya cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina kamar Yakubu Lado Ɗanmarke. Amma ka zo kana cewa Yakubu Lado Ɗanmarke bai cancanta ba a tsare shi matsayin takarar gwamna, bai cancanta ba ya zama gwamnan jihar Katsina. To ka gaya mini cewa idan Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke bai cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina ba, wane ne ya cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina?
Baka gani su a ɓangaren su suna ganin kamar akwai wanda suka fi shi cancanta?
To mu da abin da muka sani, akwai abubuwa da ake duba ga kowane shugaba. Akwai qualities of good leadership. Kowane shugaba akwai irin halayensa da irin ɗabi'unsa da ake dubawa a matsayin shi na shugaba. To in ka ɗauko duk qualities da ake buƙata na ɗan takara ya zama shugaba, ya zama gwamna a jiharsa, to Yakubu Lado Ɗanmarke ya cika wannan sharaɗi, ya cika wannan ƙa'idoji. In ka ɗauko ɓangaren haƙuri, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mutum ne mai haƙuri. Mutane da yawa sun cuce shi, sun zalunce shi, sun ha'ince shi, amma Yakubu Lado Ɗanmarke, wa ya taɓa ji inda ya sanata ya fito ya ce wane ya cuce shi, ko wane ya damfare shi, ko wane ya mashi kaza? Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mutum ne jajirtacce akan abin da ya sanya a gaba. Kaga shi ma wannan kaɗan daga cikin ɗabi'u na shugaba. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke kuma mutum ne wanda yake ya iya mu'amala da mutane. Duk wanda ya mu'amala da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke zai tabbatar da cewa lalle mutum ne mai kyawawan ɗabi'u. Abin da zai baka sha'awa, abin da zai burge ka, shekaran jiya mun haɗu da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, muka zauna muka tattauna tare da shi, kai har abinci muka ci tare da mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Kaga wannan shi ma wasu ɗabi'a ce wanda ake so shugaba ya koyi da ita. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke mai tausayin al'umma ne. Tausayin shi ya kowa ya sani a jihar Katsina, yadda yake ƙoƙari ya ga ya faranta ma talaka, yadda yake ƙoƙari ya ga ya sanya mutane cikin farin ciki, yadda mutane wanda suke cikin damuwa ya ga ya yaye musu wannan damuwar. Amma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ka zo ka ce wai bai cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina ba. To in bai cancanta ba, wane ne ya cancanta ya zama gwamnan jihar Katsina?
Baka ganin cewa wannan maganganun duk daga ɓangaren ku suke fitowa, su kuma al'ummar jihar suna ganin cewa ba su yi musu abin da ya dace ba, shi yasa ma suka yi musu ritaya suka canja su?
To Ai Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke har gobe har jibi tauraro shi take haskawa a jihar Katsina, jam'iyyar PDP. Kuma har gobe har jibi shine jagoran jam'iyyar PDP na jihar Katsina. Abin liman ko a canza masallaci. Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ina so in sanar da kai, kai Ahmad Babba Kaita, ka sani cewa ba tsaranka bane a siyasa, ya fi ƙarfinka a siyasa. Saboda haka in za ka kara da shi, babu inda za ka kai labari a jihar Katsina. Kai idan ka ce za ka ja da mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, to ina mai tabbatar maka da cewa kansila ba za ka ƙara samu ba a jihar Katsina. Saboda haka duk wanda ya ja da shi, ka je ka tambaya ka gani, kuma kai ma ka sani, duk wanda ya ja da Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, ƙarshen shi ya zo a siyasar jihar Katsina.
Ba gashi ba al'ummar jihar sun ja da su har ma sun sauya su, duba da yanzu ba su ba gwamnati ba jam'iyyar su ce take mulki ba?
Mun san da cewa shugabanci da mulki Allah ke bayarwa, kuma mun sani cewa duk abin da ya kamata mu yi a 2023 mun yi. Allah ne bai kaddara Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke zama gwamnan jihar Katsina ba. Amma ka rubuta ka aje, ko mun daren daɗewa, wata rana da yardar Allah Yakubu Lado Ɗanmarke shine gwamnan jihar Katsina. Kuma kai Sanata Babba Ahmad Babba Kaita, ka sani cewa mu mun san waye kai, mun san kai dama turo ka aka yi ka zo ka rusa jam'iyyar PDP a jihar Katsina, turo ka aka yi daga sama ka zo domin ka tarwatsa shirin jam'iyyar PDP a jihar Katsina. To ka sani da yardar Allah wannan ƙudurin naka ba zai kai labari ba. Wannan ƙudurin naka.
Da yadda Allah ba za ka cin mishi ba. Saboda haka Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke har gobe har jibi shine jagoran jam'iyyar PDP a jihar Katsina daram dam. Ko ka bi shi ka samu kai biyayya, ka samu kujerar wata mu ƙara baka kujerar sanata, ko kuma mai maka ritaya a siyasa a jihar Katsina.
Ba kenan ba al'umma ne suke ɗora ba, ku kuke ɗorawa?
A'a, al'umma ne suke ɗora mana. Ai al'umma zuciyoyinsu suna tare da mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. In ka je jihar Katsina, duk inda ka shiga, ka je Funtua Zone, ka ce Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke. Ka je Daura Zone.
To ba gashi yanzu ana jiyo al'ummar cewa suna son barka ba da wannan gwamnati, duba da gashi matsalolin tsaro da abubuwa duk tana ta kawo musu ci gaba.
To matsalolin tsaro da har yanzu su 'yan community watch ɗin da aka ɗauka, da ake mana barga da ita, ake cika mana baki, ai an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina, ai ana ƙoƙari wajen matsalar tsaro, har yanzu da dama wasu 'yan community watch ɗin da aka ɗauka ba a fara biyan su albashi ba. Kuma banda wannan, abin da zai baka mamaki, wasu sun rasa rayukansu, har yanzu ba a biya su haƙoƙinsu ba. A haka ne ake
zuwa ta rufe idon ku kuke bayyana wannan?
Ba magana adawa bane. Jiya nan gurin na tattauna da ɗaya daga cikin 'yan community watch ɗin nan, yace wallahi tallahi tun da ya fara aikin nan kwandalin sisi ba a bashi ba. Kuma da dama duk yawan su haka suke, wasu sun rasa rayukansu domin ƙoƙarin su ga sun kare al'umma, amma har yanzu ba ba su ko sisi ba. Ko abin da zai baka mamaki, an kashe kuɗi sama da wajen biliyan 80 akan matsalar tsaro. A yadda aka yi da motocin da aka ɗauka.
Kuma fa a baya an jiyo ku kuna son barka, duba da yanzu jihar taku ta yi lafiya, an rage fitina-fitinan da ake yi a cikin gari.
To me ya kama? Ai abin da ya kamata yi an riga an baye shi tun farko ba. An ka kashe biliyan 80 wajen ɓangaren tsaro, da ya kashe biliyan 80, motoci nawa ka saya? Ya san motoci ne, kowace local gama mata motoci kwara biyu. He aka sai dan ammunition, aka dan masa wasu yan bindigu, sai aka zo aka ce an yaki da su, aka zo aka ce za a riƙa ba su albashi, har yanzu ba a fara ba su albashi.
To shi wannan duk ba aiki bane ba?
Wannan me aiki a ciki? An dai yi amfani da wannan damai wasu sun azarta kansu, an yi amfani da wannan damai wasu sun samu kuɗi sun ƙara ma asusunsu, an yi amfani da wannan damai an ɗebi kuɗin al'umma.
Wannan duk zargi kuke yi.
Ba magana zargi bane, ina ga maka wannan ina da tabbaci.
To da me zaka karkare?
Abin da zan karkare da shi shine, kai mai cewa Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke bai cancanta ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ba, to ina so in sanar da kai cewa ko kai biyayya ka samu takarar sanatan kanan gaba, ko kuma mai maka ritaya siyasa a jihar Katsina.